Kallo, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin labaran P&B wanda ni Salisu Ibrahim Gada zan karanto muku. Kashim Shettima ya kai ziyara Kwara bayan mummunan hari a jihar. Sannan hukumar NDLEA ta yi alƙawarin ƙwace kadarorin waɗanda ke bada mafaka ga dillalan ƙwayoyi. Masu ruwa da tsaki sun gudanar da taro kan yadda za a tunkari kakar manomar bana. TETFund, NSCDC wato sun haɗa gwiwa don wato magance tsaro a makarantu. A labaran ƙetare kuma, shugabannin ECOWAS sun jaddada aniyarsu ta yaƙi da ta'addanci. Shugaban ƙasar Amurka ya yi barazanar sanya haraji kan ƙasashen da suke hulɗa da Iran. Aƙalla mutane 24 ne suka mutu bayan harin RSF a yankin Kordofan na Sudan. Ɓangaren wasanni kuma, Chelsea za ta fafata da Tottenham don siyan ɗan wasan Serbia wato Dusan. Fulham ta koma wato kan neman Ricardo Pepi. Sannan Sandro Tonali mai shekaru 25 shine wato babban ɗan wasan da Juventus ke son siya. To masu kallon mu kuma, yanzu sai ku gyara zaman ku domin jin cikakkun labaran. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya kai ziyara jaje zuwa ga jihar Kwara, inda mahara suka wato kashe gwamman mutane cikin makon nan. Cikin wata sanarwa da fadar ta fitar, ta ce Shettima ya kai ziyarar ce bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakinsa ya kai ziyarar jaje jihar da kuma duba halin da take ciki tare da miƙa saƙon jaje a madadin gwamnatin tarayya, in ji sanarwar. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman wato Abdulrazak ne ya tarbi mataimakin shugaban ƙasar a lokacin ziyarar. A ranar Talata da daddare ne wasu mahara suka farwa ƙauyukan Wuro da Nuku da ke yankin wato ƙaramar hukumar Kaiama tare da kashe fiye da mutane 70. Hukumar hana shan wato da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA tare da wata ƙungiyar farar hula mai suna Eagle Crime Awareness and Prevention wato Initiative wato ECAPI sun yi alƙawarin ƙara wato ƙaimi wajen ƙwace kadarorin da ke da alaƙa da fataucin wato ƙwayoyi da kuma gidajen da ake amfani da su wajen bawa dillalan ƙwayoyi mafaka a jihar ta Legas. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da wanda wato ya kafa ƙungiyar wato shugaban wato ECAPI ɗin Sam Adams ya fitar a ranar Talata. A cewarsa, an yi wannan alkawari ne a ranar Asabar yayin wani wato babban gangami wayar da kai kan yaƙi da ƙwayoyi wanda kwamitin wato dabaru na NDLEA na jihar Lagos ta shirya tare da haɗin gwiwar ECAPI, inda hukumomi suka kai wato gangamin wayar da kai wato wayar da kan jama'a zuwa manyan yankunan wato da ake amfani da matsalar ƙwayoyi a jihar. Ƙwayoyi na lalata rayuka, lafiya, mafarki har da ma wato tattalin arziki. Wato mun ayyana dokar rashin juriya gaba ɗaya. Masu gidaje da suke bayarwa wato ana amfani da su wajen wato ɓoye wato ƙwayoyi sun san da cewa wato kadarorinsu na iya fuskantar ƙwacewa, in ji wato shugaban hukumar. Hukumar wato bunƙasa ayyukan noma ta ƙasa wato NADF ta fara gudanar da nazari a kan wato kashi na farko na yadda shirinta zai kasance kan samar da wato kayan ayyukan noma na bana. Ta kuma yi alƙawarin magance giɓin da aka samu na samar da kayan aiki ga manoma a ƙasar da kuma ƙara ƙarfafa fannin wato aikin noma a ƙasar a kakar nan na wato kakar noma ta bana da kuma tunkara. An gudanar da wannan nazari ne a wato taron masu ruwa da tsaki a fanni na aikin noma, wanda kuma ya samu halartar wasu manoma da masu sarrafa amfanin gona da kuma ƙwararru. Taron ya mayar da hankali ne kan wato duba kan sakamakon da aka samu tun baya wato tun bayan ƙaddamar da aiki na zango na biyu. Kazalika an gudanar da shi ne bisa wato nufin wato bisa nufin wato Lalubo da mafita kan wato ƙalubalen da shirin ya fuskanta a baya, musamman na sauyin yanayi, domin wato fara shirin tunkarar shirin wato zagaye na biyu in Allah ya kai mu. Hukumar zaɓen Najeriya ta bayyana dalilin da ya sa ta amince da shugabancin riƙon ƙwarya da ɓangaren wato Wike ya samar a jam'iyyar PDP. INEC ta ce tana biyayya ne ga doka da kuma hukuncin kotu kan duk wani mataki da take ɗauka, ko dai akan jam'iyyun siyasa ko 'yan takara ko kuma rikicin da ke cikin gida na jam'iyyun Najeriya, kamar yadda kundin mulkin ƙasan ya tanada. Bayanin hukumar INEC na zuwa ne bayan wato sabon rikicin shugabanci da ya kunno kai a cikin jam'iyyar PDP, inda ake jayayya tsakanin wato shugabancin ƙarƙashin Kabiru Tanimu Turaki da kuma shugabancin riƙon ƙwarya ƙarƙashin Muhammad Abdulrahman, mai samun goyon baya daga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. PDP ta zaɓi Tanimu Turaki a matsayin shugaba na ƙasa ne a wajen babban taro da ta yi a cikin watan Nuwamba bara a birnin Ibadan na jihar Oyo. Duk da wato cewa tun da farkon na gudanar da taron an samu wato jayayya a cikin wato umarni da kuma aka samu wajen ba da wato bashi dama a kotun da ta miƙa masa wato shugabancin jam'iyyar baki ɗaya. Gidauniyar manyan wato makarantu tare da TETFund tare da kuma hukumar farin kaya na NSCDC sun yi haɗin gwiwa domin su ƙara bunƙasa lamarin tsaro a wuraren kwana na manyan makarantun Najeriya, domin a yi maganin wato yawan hare-hare da ake samu wato a makarantun. Shugaban wato kuma babban kwamanda na NSCDC, Farfeso Ahmad Abubakar Audi, wanda ya jagoranci tawagar manyan jami'an hukumar lokacin da suka kai ziyarar ban girma zuwa wato hedkwatan gidauniyar manyan wato makarantu da ke Abuja, ya ce duk da wato yake dai an samu raguwar kai hare-hare zuwa manyan makarantun Najeriya, hukumar ta buƙaci gudunmuwar wato rundunar da kuma masu ruwa da tsaki domin a samu damar magance 'yan ta'addan. Babban sakataren gidauniyar wato TETFund, Architect Sonny Echono, tare da manyan jami'an gidauniyar sun tattauna wato da suka yi ta maida hankali ne kan wato wajen haɗin gwiwa domin kafa ƙungiyar tsaro mai zaman kanta wuraren kwana na makarantun Najeriya, da kuma ba da taimako na horar da waɗanda za a ɗauka da wurin wato da za a horar da su a rashin wato samun tsaro mai nagarta, yadda kuma za a samu damar magance matsalar tsaro a yankin makarantu baki ɗaya. To, da wannan muka zo kuma labaran ƙetare. Shugabannin ƙasashen Ghana, Liberia da Sierra Leone tare da wakilai daga Burkina Faso, Mali, Mauritania, Najeriya, Senegal da Togo sun jaddada aniyarsu ta zurfafa haɗin gwiwa wato ƙasashen yankin wajen yaƙi da ta'addanci da rashin tsaro. Shugabannin sun gana a birnin Accra daga ranar 29 zuwa 30 ga watan Janairu a wani babban taron bayar da wato shawara kan haɗin kai da tsaro a yankin, wanda shugaban ƙasar Ghana wato John Dramani Mahama ya jagoranta, tare da shugaban ƙasar Sierra Leone Julius Maada Bio da shugaban ƙasar Liberia Joseph Boakai da kuma jagorancin tawagarsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wata doka da ta yi wato barazanar sanya ƙarin wato haraji kan ƙasashen da ke ci gaba da kasuwanci da Iran. Dokar, wadda aka kafa ranar Juma'a, bata bayyana adadin harajin da za a wato iya sanyawa ba, amma yana amfani da kashi 25 cikin 100 a matsayin misali. Ta ce harajin zai shafi kayayyakin da ake shigo da su Amurka daga kowace ƙasa da ke wato da kuma kayayyakin da ake shigo da su da kuma kaya ko kuma shigo da kayan da ake shigo da su daga Iran. Trump ya bayyana haka ne ko kuma ya nusanta da al'umma wato cewa Bai iya dai cewa uffan ba kai tsaye kan wannan wato umarni, amma ya sake nanantawa cewa babu makamin wato nukiliya ga Iran a lokacin da yake magana daga jirgin saman Air Force One a daren Juma'a. Akalla mutane 24 suka hada da yara takwas ne dakarun wato Rapid Support Force RSF suka kashe a wani hari da suka kai akan wato wata mota ɗauke da fararen hula da suka rasa matuƙansu a jihar Kordofan da ke arewa ta Sudan. A cikin wata sanarwa da ta fitar ranar wato Asabar, ƙungiyar likitocin Sudan ta ce an kai hari kan mota ne a yankin wato Dabeka yayin da farar hula ke tserewa tashin hankali a Kordofan ta Kudu. Ƙungiyar likitoci ta ce a cikin yaran da aka kashe akwai jarirai biyu, an kuma bayar da rahoton wasu mata da dama daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. To a labaran wasanni kuma, Chelsea za ta fafata da Tottenham don siyan ɗan wasan Serbia Dusan Vlahovic mai shekaru 26, wanda kwatan wato kwantaraginsa zai ƙare a Juventus a shekarar nan da za ta ƙare. Fulham ta kuma wato ta koma teburin tattaunawa da PSV kuma tana fatan kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasan Amurka mai shekaru 23 Ricardo Pepi a lokacin bazara. Ɗan wasan tsakiya na Newcastle United wato da Italy Sandro Tonali mai shekaru 25 shine babban ɗan wasan da Juventus ke son saya a kakar wasa ta bana. To masu kallon mu, duka duka dai iya labaran namu kenan, amma kafin mu tafi bara mu karanto muku kanan labaran. Kashim Shettima ya kai ziyara a Kwara bayan mummunan hari wato a jihar ta Kwara. Sannan NDLEA ta yi alƙawarin ƙwace kadarorin da ke wato bada mafaka ga wato ga dillalan ƙwayoyi. Masu ruwa da tsaki sun gudanar da taro kan wato yadda za a tunkari kakar noma na bana. Sannan TETFund da NSCDC sun haɗa gwiwa don wato don magance tsaro a makarantu. Shugabannin ECOWAS sun wato jaddada aniyarsu ta yaƙi da ta'addanci. Shugaba Trump ya yi barazanar sanya haraji kan wato ƙasashen da suke hulɗa da Iran. Mutane 24 sun mutu bayan harin RSF a yankin wato Kordofan na Sudan. Sannan Chelsea za ta fafata da Tottenham don siyan ɗan wasan Serbia Dusan. Fulham ta koma kan neman wato Ricardo Pepi. Sannan Sandro Tonali mai shekaru 25 shine babban ɗan wasan da Juventus ke ƙoƙarin saya a bazara. To masu kallon mu, a nan dai muka zo ƙarshen shirin. A madadin wanda suka taimaka, Misali Ibrahim Gadas nake ce muku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.